Rasha ta gindaya wasu sharuɗan dakatar da yaƙinta da Ukraine. Tsohuwar ministan Jamus ta zama sabuwar shugabar zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Amnesty International ta zargi sojin Najeriya da kashe fararen hula 20 a jihar Zamfara. Rasha ta gindaya wasu sharuɗa biyu da ta ce sai an cika sannan za ta amince da dakatar da yaƙinta a Ukraine, kamar yadda kafar yaɗa labaran ƙasar Riya ta sanar a wannan Litinin. Sharaɗin farko shine sai Ukraine ta janye dukkan sojojinta daga yankuna huɗu da Rasha ta ƙwace ta mayar mallakinta, da biyan kuma na ƙunshi da tarin bukatu a ciki. Wannan na fitowa ne bayan kammala ganawar keke da keke tsakanin wakilan Rasha da na Ukraine a birnin Santambul bisa sa idan ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan. An zaɓi tsohuwar ministar harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock a matsayin shugabar zauren Majalisar Ɗinkin Duniya bayan samun rinjayen ƙuri'u a zaɓen da aka gudanar a birnin New York na Amurka yau Litinin. Majalisar Ɗinkin Duniya na da ƙasashe 193 a matsayin mambobi, inda 167 suka amince da zaɓar Annalena Baerbock mai shekaru 44 a matsayin shugaba, sai bakwai da suka zaɓi Helga Schmidt wadda ita ma bajamishiya ce, yayin da 14 suka ƙaurace wa zaɓen. Da take gabatar da jawabin godiya, Annalena Baerbock ta sha alwashin yin aiki da kowa don samun nasarar da ake buƙata.
Today we live in challenging times. We are walking on a tightrope of uncertainty.
Ta ce muna fuskantar ƙalubale iri-iri a wannan lokaci na halin rashin tabbas. To amma samar da Majalisar Ɗinkin Duniya da aka yi shekaru 80 da suka gabata na ƙara tuna min balahirar da ta wakana a baya har aka kawo wannan gaba. A don haka ya rage gare mu mu haɗa kai duk da bambancin tushen da muka fito, za mu iya samun saɓanin fahimta a wasu lokutan. To amma matuƙar muka aiki bisa doron Majalisar Ɗinkin Duniya, to tabbas za mu samu nasara.
By this common vision and by the founding principles of the United Nations.
A ranar Talata, wato a ranar 9 ga watan Satumba mai zuwa za a rantsar da ita akan sabuwar kujerar tata. Ƙungiyar Amnesty International ta zargi dakarun sojin saman Najeriya da kashe fararen hula 20 a ƙauyukan Maraya da Wabi da ke jihar Zamfara a yankin arewa maso yammacin ƙasar yayin wani farmaki kan 'yan bindiga. Daga cikin mazauna yankunan da lamarin ya faru da suka shaida wa Reuters ta wayar tarho yadda balahirar ta wakana a ranar Lahadi, har da wani mafarauci da ke aikin sa kai mai suna Abdullahi Ali, yana mai cewa jirgin ya yi barin wuta ta sama inda ya kashe mutane 20 tare da jikkata wasu da dama. Dai rundunar sojin Najeriya ta amsa kuran da ta tafka na kashe fararen hula yayin farautar 'yan bindiga da suka addabi jama'a a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Sannan ta alkawarta bincikar musabbabin faruwar hakan. Ko a watan Janairun da ya gabata, sojojin sun aikata makamancin kuskuren a yankin Tungarkara wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 16. A gobe Talata al'ummar ƙasar Koriya ta Kudu za su kada ƙuri'ar zaɓar sabon shugaban ƙasa wanda zai kawo ƙarshen dambarwar siyasar da aka shafa watanni 6 ana gwabzawa da ta yi awon gaba da kujerar dakataccen shugaban Yoon Suk Yeol. Za a buɗe rumfunan zaɓe da ƙarfe 6 na safiya agogon ƙasar zuwa 8 na dare, wanda ake sa ran fitar jama'a tamkar farin ɗango na miliyoyin jama'a da za su je dangwala ƙuri'a. A ranar Laraba hukumar zaɓen Koriya ta Kudu za ta bayyana kammalallen sakamakon zaɓen bayan tattaro ƙuri'un da aka jefa. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Wanda Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya fassara ya kuma karanto mana.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau, wataƙila kamar yadda aka ji a labaran duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta zaɓi tsohuwar ministan harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock a matsayin sabuwar shugaban zauren majalisar. Iran ta soki sabon rahoton da shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya IAEA ya fitar kan yadda take ci gaba da inganta makamashinta na uranium. A fagen shirye-shirye kuwa muna ɗauke da shirinmu na labarin wasanni da kuma shirin wasan kwaikwayo na Jika Ƙaru. Amma kafin mu je gare su, za mu fara yada zango a Saudiya.
Inda a yayin da ake ci gaba da shirye-shiryen fara aikin hajjin bana, mahukunta a Saudiya sun ce sun kori alhazan bogi kusan 300,000 da ke neman yin kutse a cikin ibadar ta wannan shekarar. Jami'an tsaro a bakin harami na Makka dai na tantance masu ƙoƙarin yin umara cikin neman zaƙulo masu laifin. Daga birnin Makka, Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Ana dai aika saƙonni da harsunan Larabci da Turanci bisa tare da takariyar 20,000 kan duk wani mutumin da aka samu da ƙoƙarin yin kutse a cikin hajjin na bana. Kuma kama daga hanyar shiga Maka ya zuwa shi kansa masallacin harami da ke cikin garin, ana binciken kwakwaf sahihanci na masu niyyar aikin. To sai dai kuma ya zuwa safiyar yau ɗin nan hukumomin ƙasar ta Saudi Arabia sun sanar da korar mutane kusan 295,000 da suka ce suna ƙoƙarin shiga aikin hajji ta hanyoyi na jabo. Saudiya da ta kuma ce ta kama mutane 1,239 ko ba rufe wasu ofisoshin bogi 415 da ke ba da izinin yin aikin na hajji na bogi a shekarar bana. Ƙoƙari na neman kuɗi cikin aikin da yana ta ƙaruwa tun baya bullar katin da da ƙasar ta ce ya zama hanya ɗaya tilo ta kaiwa zuwa tantance alhazai na gaskiya. Malam Abubakar Ahmed dai wani alhaji ne da bai samu katin na suk na zahiri ba da kuma alhazan tarayyar Najeriya Taraba.
Gaskiya dai da hankali ke tashi, hankali na ya tashi matuƙa, saboda yadda ake ta jaddada cewa duk alhaji sai ya mallaki wannan Nusuk sannan zai iya samun isa ga wuraren ibada, musamman a nan garin Makka a inda za a gabatar da ibada ta aikin hajji. Hankali ya tashi ƙwarai da gaske. To amma daga baya da aka ce mu sauke manhaja ta Tawakkalna a wayoyinmu ga waɗanda za su iya, cewa idan mutum ya sauke wannan manhaja ta wannan hanya zai iya sauke wannan kati na Nusuk wanda zai iya bashi damar kaiwa ga wuraren ibada. To da aka yi haka tare da taimakon abokan aiki muka sauke wannan manhaja na samu Nusuk din, sai na ji na dan samu natsuwa. Amma duk da haka da ban samu wancan na zahirin da ake riƙewa a hannu ba, ban dai gama samun natsuwa ba sai da na je harami. Mun zo za mu wuce muka ido huɗu da ɗaya daga cikin ma'aikata, na ji gabana ya ce ras. To amma daga baya da na fito masa da na wannan waya na nuna masa, sai ya jinjina mun.
Akasin abin da ke akwai can baya, akwai rigi na ciko a shi kansa masallacin nan Makka, inda dubbai na alhazai a halin yanzu ke ziyarta domin yin umara. Tijjani Habib dai ya soke umara a yau akan irin jami'an tsaron ƙasar Saudi Arabia da ke jan aikin tantance alhazan.
Abin da ya ban mamaki, na ɗauka duk binciken da aka yi a hanya idan mutum ya shigo birnin Makka kenan ya sha. So amma abin da ya bani mamaki shine da muka zo shiga a masallacin harami ma sai kuma na ga cewa still ana nan ana sake duba Nusuk din, sai an haska an tabbatar cewa mutum nashi ne. Bayan mun shiga ma mun sauke umara muna fitowa sai na ga sun tsaye da wani haka kawai cikin mutane haka, suka tsaye da wani suka sake tabbatar da cewa yana da Nusuk ko ba shi da shi. So ko da mutum yana tunanin cewa tsallake ya shiga cikin harami, to bai sha ba, a cikin haramin ma za a iya tsaye da shi kuma a tambaye shi.
Akalla mutane 2,717 ne dai suke shirin asarar ta haji daga tarayyar Najeriya a shekarar bana sakamakon rufe izinin shiga cikin aikin na haji. Abin kuma da a cewar Farfesa Abubakar Abubakar ya gawar da ke zaman kwamishinan tsare-tsare na hukumar ta alhazan tarayyar Najeriya ba su da laifi kansa.
Ma'aikatar hajji tana iya kan nata na ta samar da vizan nan a cikin lokaci, amma kullum sabbin tsarurrukan da gwamnatin Saudiya ka hitowa da su hau a wajen bizar suna ɗaya daga cikin abin da ka kawo tarnaƙi idan an samu biza ba ta samu cikin lokaci ba. Saboda haka rashin samun biza waɗanda ba su samu ba ba zai rasa dangantaka da irin sabbin tsarin da sun kaito da su wanda ya ɗan sa tarnaƙi kaɗan bisa ga yadda an kasa ba. Amma duk da haka mu zuwa yau ba mu zaton akwai alhajin da ba zai hajji ba, tunda dai in dai ba a hau Arfa aka sauko ba, to babu shakka ba a yi hajji ba.
Sama da jami'an tsaro 40,000 ne da ke taka rawa a ƙoƙarin tsaftace hajjin a shekarar bana. Ubale Musa, DW Hausa, daga Makka a ƙasar Saudi Arabia.
To daga Saudi Arabia yanzu kuma za mu karkata akalar shirin ya zuwa nahiyar Afirka. Inda a jamhuriyar Nijar a ƙarshen makon da ya gabata ne aka gudanar da bikin naɗin sabon babban bishop ɗin mabiya addinin Kirista da ke jihar Maraɗi. Sabon bishop ɗin da ke zama ɗan asalin ƙasar Ghana, Ignatius Anipo, ya bayyana cewa babban burinsa shine na ganin ya haɗa kan al'ummarsa. Wakilinmu da ke Maraɗi, Salisu Kaka, ya aiko mana da wannan rahoton.
Voulez-vous obéir fidèlement au successeur de Pierre?
Oui, je le veux.
Qu'il a si bien commencé.
Amen.
Sabon Bishop Monseigneur Ignatius Anifu kenan yayin da yake rantsuwar kama aiki a wurin bikin rantsar da shi gaban ɗimbin mabiya addinin Kirista da suka halarto daga ko'ina. Monseigneur Ignatius Anifu da ya canji takwaran shi Ouedraogo ɗan ƙasar Ghana ne, Kuma ya riƙe matsayi da dama a Nijar da sauran ƙasashe. Saboda haka ya goge kuma ya san ƙabli da ba'adi kan zamantakewa tsakanin addinai. Kamar yadda Pasto Lawali Abdu, sakataren ƙungiyar Sedir, ya bayyana ma DW.
To shi a ainihi mutumin Ghana ne, arewacin Ghana wajen Tamale, wanda ya ɗashi na Burkina, kuma wacce na farko wanda canza shi na Burkina. Inda mai gazeta taka rawa sosai, lalle ba ɗan Nijar ba, ɗan Ghana ne. To amma mutum ne wanda ya iya harsuna da yawa, ga English, ga Larabci, to kuma kenan ya ƙware cikin ayyuka. Ya saba zuwa Nijar ba, dan ya yi zama kure na Zandar, ya yi ayyuka a nan daman, kafin ya kaɗa wani guri ya wasu ayyuka hallo, ya samu ƙwarewa ta zamantakewa da mutane. Yana iya zama da al'umma, ya yi cuɗanya da al'umma, ya aiki cikin al'umma, kuma al'umma ta ji daɗin aikinsa. An naɗa shi musamman domin ya zama makiyayi cikin magana ta ruhaniya, cikin sanin Ubangiji, cikin haɗin kan al'umma.
An dai yaba halayensa da kuma ɗabi'unsa, kuma a cewar Sheikh Malam Tukur, shugaban ƙungiyar haɗin kan musulmi da Kirista, suna fatan zai taka rawar gani wurin tabbatar da kyakkyawar zamantakewa tsakanin addinai.
Ya san Hausa, ya san Hausa ƙasa ga ya san komi. Kenan bai da samun wata matsala. In an san suna samun matsala da wuya ne a bashi wannan jagoranci. Kuma sun yarda da shi, sun amince da shi, an yaba mana shi, an ce yana da haloli wanda dace, to an yaba halayen shi ƙwarai. Wanda suka yi bayani akan tarihin shi sun ce mutum ne cikakke mai kulawa da jama'a, mai ba mutane daraja wajen musulmi da wajen Kirista.
Daga bisani dai DW ta jiyo ra'ayoyi da fatan mabiya addinin Kirista kan naɗin sabon bishop ɗin. Kuma galibinsu sun yaba mishi kuma a shirye suke su kama mishi, saboda haka tun yanzu ma sun ba shi ƙwarin gwiwa.
Sunana Cecile daga Niamey. Allah ya kama mishi. To aikin da muke so duka haɗin kai gaskiya tsakanin Krista da waɗanda ba Krista ba, muna son haɗin kai.
Marta Gloria, ina cikin jin daɗi, ina cikin farin ciki. Muna fatan Ruhu mai tsarki da ya aiko mu shi ya ba shi dama da ƙari da layiya, ya ara mishi tsawon rai. Mun shirya, mun ba shi ƙwarin gwiwa mu 100%, muna shirye da haka. Mun ƙarfafa mishi gwiwa.
Sunana Sumaila Usman. Allah shi kama mashi, ko mu ma za mu kama mashi.
Sunana Noel. Fatan mu zuwa gare shi haɗin kai jama'a, kamar wanda wancan Ambroise Ouedraogo ya yi ba samu matsala ba, ya kamata shi ma ya bi san shi ka a samu matsala.
A cewar sabon Bishop Ignatius Anifu, zai aiki tsakanin shi da Allah cikin gaskiya da adalci, kuma zai iya yin shi don ganin ya ɗora daga inda wanda ya canza ya tsaya. Salisu Kaka, DW Hausa, daga birnin Maradi a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar yanzu kuma za mu je jamhuriyar Kamaru. Inda yayin da ya rage sauran ƙasa da watanni 5 a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, madugun adawa kuma shugaban jam'iyyar MRC Maurice Kamto na neman goyon bayan 'yan ƙasar mazauna ƙasashen ƙetare waɗanda sau da dama yakan yi balaguro zuwa Turai domin tattaunawa da su. Ana ganin za su iya kawo wa ƙasarsu gudunmawa. Zakar Sadu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Ya yi musu alkawarin idan ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba mai zuwa, zai janye dokar da ke haramta musu samun izinin zama ɗan ƙasa biyu, wanda ya zamto wa galibin 'yan Kamaru mazauna ƙasashen ƙetare babban ƙalubale. Ban da lokacin ƙiyayya, ina da lokaci ne na gina Kamaru tare da ku. Ina da lokaci na share duk wata matsala da za ta hana ku kai kawo domin kawo gudunmawa akan abin da kuka sani wanda zai taimaka wa Kamaru. Wa'annan matsaloli da katanga za mu kawar cikin watanni 3 bayan ɗorewar mu kan kujerar mulki. Babu wanda daga cikinku za a tsayar da shi a filin jirgin sama a bisa wani dalili da bai da asali. Maurice Kamto ya kai ga yin alkawarin cewa ba takardar izinin ƙasa biyu za a samar musu ba, na izinin zama 'yan ƙasashe barkatai za a ba su. Ana samun 'yan Kamaru sama da miliyan 6 a ƙasashen ƙetare, inda rabinsu sun yi balaguro zuwa Turai ta barauniyar hanya, inda da dama daga cikinsu suka rasa rayuka sakamakon rashin aiki a ƙasar. Yarima Usmanu, mai nazari kan al'amura na yau da kullum, ya ce akwai likitoci ƙwararru da dama da kuma injiniyoyi a ƙetare, saboda matsalar ƙarancin albashi da kuma rashin ingantattun kayayyakin aiki, ga kuma uwa uba wulakanci.
Yana daga cikin cikas da muka samu a wannan ƙasa shine wato Ƙwararrun likitocin da muke da shi ba su da dama su zo su aiwatar da wannan aikin, ko sun zo ban da albashi, ba su da albashi. Haka muke injiniyoyin da muke da shi a ƙasashen duniya. Wato muna da masu kuɗaɗe, masu arziki, masu hazaƙa, masu basira, masu tunani. Amma menene yanayin ƙasar tamu ta kai da kowane basira ka zo da shi, kowane hazaƙa ka zo da shi, inda za ka shigo wannan ƙasashe an daƙile ka.
Kawo yanzu Kamaru na samun koma bayan tattalin arziki, inda 'yan ƙasar mazauna ƙetare ke kawo gudunmawa da kaso 1% kacal cikin mutum kimanin miliyan 6 da ke ƙetare. Duk da ƙalubalen kyamar baƙi da 'yan Kamaru mazauna ƙetare ke fuskanta, sun gwammace zama a waɗannan ƙasashe duba da dawowa ƙasarsu ta asali, in ji Ismail Muhammad, ɗan siyasa.
Ka lura da ga cewa da farko a ƙasar Kamaru da iyayen yara da matasa, kowa yana so karar ɗansa ya ko kammala karatu ko kuma yana da wani ƙwarewa ko kuma mu ce yana da dama ya fita waje ne saboda ya je nemo wato dama na gina rayuwarsa tattare da samun wato ingantaccen sana'a ko kuma tattalin arziki mai karko.
Maurice Kamto ɗan takara ɗaya tilo da gwamnatin Kamaru ke shakka sakamakon ɗumbin magoya bayan da ke tinkawo yana da shi a ƙasashen Turai, sai dai ba a nan gizo ke saƙa ba. Yawancin magoya bayan ba su da katin zaɓe, hakan ya sa sun zama taron tsintsiya ba shara, saboda ba za su amfana masa da komai ba. Ko da kuwa a watan Janairun da ya gabata 'yan Kamaru mazauna ƙetare da dama sun fito yin rijistan katin zaɓe, inda suka ci karo da rashin lasisin shaidar katin zama a ƙasa wanda ofishoshin jakadancin Kamaru da ke ƙasashen ƙetare ke bayarwa. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
Ƙasar Turkiyya ta bayyana cewa tana ɗaukan matakan da suka dace domin ganin an samu tattaunawar da za ta kai ga sulhu a tsakanin ƙasashen Rasha da Ukraine, inda wakilan Rasha suka miƙa buƙatar samun tsagaita wuta ta kwanaki 3, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton da Suleiman Babayo ya haɗa mana.
An dai kwashe kimanin sa'a guda ana tattaunawa tsakanin ɓangarorin na Rasha da Ukraine a birnin Santambul na ƙasar Turkiyya, kwana guda bayan wasu harare masu yawa da Ukraine ta ƙaddamar kan wurare masu tasiri na Rasha. Wannan kuma ke zama tattaunawa ta biyu tsakanin ƙasashen biyu. Shugaba Recep Tayyip Erdogan na ƙasar Turkiyya ya bayyana cewa ƙasarsa za ta yi duk abin da ya dace game da samun zaman lafiya tsakanin ƙasashen na Rasha da Ukraine a tattaunawa da ɓangarorin biyu ke yi a ƙasarsa ta Turkiyya. Ana sa ran wannan tattaunawa ta birnin Santambul na ƙasar Turkiyya ta taimaka a samu tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu, yayin da duk ƙasashen na Rasha da Ukraine ke ƙarƙashin matsin lamba daga shugaba Donald Trump na Amurka, wanda yake neman hanyoyin kawo ƙarshen yaƙin da ke faruwa. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce manyan batutuwa kan yaƙin ana iya warware su tsakaninsa da shugaba Vladimir Putin na Rasha, sannan Zelensky ya ƙara da cewa
Our delegation is now in Istanbul and we are ready to take the necessary steps for peace.
wakilanmu suna birnin Santambul inda suke ɗaukan matakan da suka dace na tattaunawa. Abin da ya kamata a fara shi ne batun tsagaita wuta da harkokin jin ƙai da sakin fursunonin yaƙi da mayar da yara da aka yi garkuwa da su, duk mahimman batutuwa ana iya warwarewa tsakanin shugabanni. Idan kuma Rasha ta yi zagon ƙasa ga batutuwan masu mahimmanci, aka gaza cimma komai a birnin Santambul, haka ya nuna ƙarara ƙasar tana buƙatar sabon takunkumi cikin hanzari.
That clearly means strong new sanctions are urgently, urgently needed.
Wakilan Rasha a wajen tattaunawar sun bayyana cewa sun miƙa ƙudurin da suke da shi ga takwarorinsu na Ukraine lokacin wannan zaman tattaunawa a ƙasar Turkiyya. A birnin Moscow, fadar gwamnatin ƙasar Rasha, mutane da dama sun nuna goyon baya kan tattaunawar, duk da suna gani ana ci gaba da kai ruwa rana tsakanin ɓangarorin biyu, kuma ba sa ganin mutanen Ukraine a matsayin 'yan ta'adda.
Ну, это процесс продолжительный, я думаю,
Wannan mataki ne mai ɗaukan tsawon lokaci, ina tsammani wata rana za a samu zaman lafiya.
что когда-то мы придем к миру.
Я думаю,
Ina tunanin akwai matsala da yanayin da ake ciki, ban san mataki mai inganci da za a samu daga tattaunawar ba.
малоэффективна ситуация.
Ну, по идее, должны повлиять все-таки.
Abin takaici, ban san me muke tsammani ba.
Я понимаю, конечно, терпение — великая вещь.
A nasa ɓangaren, shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine.